Messi ya yi hat-trick karo na farko a World Cup. Karo na farko an sami 'yan wasa sama da guda biyar sun ci ƙwallo biyu daga opening games na World Cup. Germany ta kafa tarihi a World Cup na yawan saka ƙwallaye a ragar opponent ɗinsa a wasa ɗaya. Netherlands ta shiga cikin jerin wanda suka ci ƙwallo 100 a tarihin World Cup. Haka za ku ta ji ana lissafin record, tarihi, record waye da dai sauransu. Wannan World Cup ɗin da ake yi na yanzu, za a karya tarihi mabambanta da yawa. Mafi yawan cin ƙwallo, mafi yawan assist, mafi yawan samar da ƙwallo a wasa ɗaya da dai sauransu. Akwai abubuwan da za su zo ma nan gaba. Ni ina iya jin akwai abubuwa da yawa da za su zo. Saboda yanzu duniyar ƙwallon ƙafa ce take canjawa, abubuwa da yawa suna canjawa, lissafe-lissafe da yawa a duniyar ƙwallon ƙafa yanzu suna canjawa. Saboda yanzu ilimin ƙwallon ƙafa an bunƙasa su daga mabambantan fannoni. Da idan legend za su ci ƙwallo, za ga an ce daga tsakiyar fili, ko ka ga mutum ɗaya ya riƙe bal ya yanki mutum nawa ya je ya ci ƙwallo, ko mutum ɗaya ya riƙe bal tun daga gida ya je ya ci, sai ƙwallon kai da aka sabbe samarwa. Amma yanzu an samu set piece, an samu positions da yawa a ƙwallon ƙafa wanda ana iya samar da ƙwallo daga wajensu. Saboda me? Yanzu 'yan ƙwallon za ka ga yawanci sun fara career su daga academy ne. Tun suna 'yan ƙanana. Yanzu an rage yawan irin 'yan ƙwallon layi. Akwai fa, ba kuma ba a taɓa daina samu ba fa a duniyar wasanni. Dole akwai wanda yana nan career sa zai fara ta ne daga unguwa, zai fara ƙwallonsa ne daga yashi zuwa matakin nasara. So amma yanzu ana samun 'yan wasa da yawa waɗanda suna samu su je makarantar ƙwallo kafin su je su fara professional career. Sannan baya ga haka, yawanci wanda ya fara ta daga local level, grassroots level ɗinsa, idan ka kalla za ga ya haɗu da wasu coaches ko coaches ɗin da ya kasance suna da ɗan ilimi aƙalla na yadda ake koyowa, aƙalla suna da ilimi na yadda ake bada horaswa. So yanzu duniyar wasanni tana canja ne ta yadda za a yi ta karya wasu tarihin. Za ka ga wani wajen ma suka yi tunanin ba za a iya creating chance da za a ci ƙwallo ba, amma sai ka ga an yi creating chance a ci ƙwallo. Saboda wannan lissafe lissafen, idan kana 25 yard, daga gurbi kaza, daga ɓangare kaza, daga kusurwa kaza, za ka iya cire ƙwallo daga nan, za ka iya tura ƙwallo ta tsakiyar mutane kaza ko za suna gudu. Ku duba yadda idan aka ci ƙwallo yanzu ga analyst suke yi. Analyst idan aka ci ƙwallo yanzu, har motsin jikinka, yanda kafafuwan ka ma ka lankwasa su, an ɗauko an ce ai ka lankwasa su a mita kaza, motsin da kai daga nan ka ba tazarar mita kaza, wannan dama ita ta sa ƙwallon ta wuce dan baya bai taɓa ba, bai da dai sauransu, gashi nan. Saboda yanzu ana ta lissafa. Ku duba ga Arsenal. Arsenal ta zo ta tada hankalin duniya da kwana. Wasu a cewa suke wai ba za a hana Arsenal yin wannan kwanar ba, amma da ƙarshe labari ne ya fito, shine kocin da yake koya 'yan wasan Arsenal bugun kusurwa, ma'ana corner kick, an ƙara masa albashi a bisa albashin da ake akan albashin da ake bashi na farko. Saboda me? Saboda wannan tasirin da yake nuna wajen horas da 'yan wasa yadda za su iya samar da ƙwallo daga bugun kusurwa. Yanzu akwai teams ɗin da yawa wanda na ji daga Europe su ma sun ɗauko masu horas da bugun kusurwa akan 'yan wasan su. So kullum technicalities ƙaruwa suke yi, dabaru, manuba da dai sauran abubuwa. So dole zai kasance za a yi ta karya tarihi. Ga Manuel Neuer shi ma yanzu ya zo ya kafa tarihinsa na kasancewa mai tsaron gida wanda ya fafata a mafi yawan wasanni a tarihin gasar cin kofin duniya da kuma Euro. A Euro ya doka wasanni guda 20, a World Cup ya doka guda 21. Hugo Lloris na Faransa da shi yake riƙe da wannan kambun na 20. So Manuel Neuer ya fara wannan World Cup ɗin wasanni guda biyu da ya sai kasance ya bashi damar wuce sa, yanzu yana da wasanni guda 21 da ya kasance ya wakilci ƙasar German a gasar cin kofin duniya, kuma ya shigo cikin jerin 'yan wasan da suke da yawan buga wasa a World Cup a tarihi. So a wannan World Cup ɗin za a ci ƙwallo da yawa. Mbappe ya ci ƙwallo biyu, Haaland biyu, waye biyu, wannan ya ci ƙwallo uku, Messi, wannan ɗan wasan shi ma ya ci uku. Gashi nan da dai sauransu ana ta lissafi, wannan ya ci biyu, wannan ya ci biyu, yau ma wani ya ƙara cin biyu. Wani ya yi assist biyu, wani ya yi assist uku. So za a karya tarihi da yawa gaskiya. Shi kansa record na assist ɗin za a iya karya sa, amma hakan yana da alaƙa da nasarar da ƙasashe suka samu na tsallaka zuwa matakin gaba a knockout stage. Ka je round of 16, kun je quarter final, kun je semi final, kun je final. Hakan yana da alaƙa da wane ne zai tafi da kyautar mafi yawan ƙwallaye. Ina ganin ɗan wasan da zai samu damar kasancewa top scorer a wannan World Cup ɗin, to a cikin biyu za a iya yin ɗaya, ko dai ya je semi final ko kuma ya je final. Idan bai je final ba, to zai je semi final. Idan kuma ba a gan shi a semi final ba, to ya tsallaka final. Ina ganin a cikin waɗannan 'yan wasan a nan za a samu wanda zai samu damar kasancewa higher goal scorer na wannan World Cup ɗin da ake doka.